Talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Maimacin shirin tarbiyya a yau kenan tare da Abigail Mamza, inda yanzu za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, wato fagen tattauna tare da bakonmu na yau. Barkamu da dawowa, Umar.
To barka da Faiza. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun wato bakonmu ya shigo, wanda kuma maudu'in da za mu duba ɗorawa ne akan maudu'in da muka fara a kwanakin baya, inda muka yi duba akan yadda ake tantance alƙibla da kuma tsarin dubin a wato ganin jaririn wata, sannan har ma da kiran sallah a wato ta wannan fuskoki guda uku, wanda ɗorawa za mu yi daga wannan maudu'i kamar yadda na faɗa, wanda kuma a wancan lokaci mun gayyaci wato masani akan wannan harka, kuma a halin yanzu ma shine ya sake dawowa domin wato ɗorawa akan wannan maudu'i, wato babban jami'in wato sashen bincike na babban masallacin ƙasa da ke Abuja, sannan kuma a ɗan kwamiti na cikin wato kwamitin duban wata da kuma alƙibla na wato babban masallacin Abuja a ƙarƙashin wato sarkin musulmi, wannan majalisar koli ta harkokin addinin musulunci, wato Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, sannan kuma ina jin Abuja Mosque Siting Committee. Wannan shine abin da wato Ustaz Usman Mahmud Sale, wanda kuma shine babban ladanin masallacin da har ila yau na ƙasa baki ɗaya. Akramakallahu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum assalam
Barka da shigowa.
Barka ka dai, sannan ku.
To madalla. To da yake wancan karan mun yi shimfiɗa, mutane suna ta bugo waya, suna wasu suna tambayoyi sosai akan yadda maudu'in ya ƙayatar da su ƙwarai da gaske, musamman batun a alƙibla ɗin nan, yadda kake jajircewa da ƙoƙari wajen ganin cewa an dace da Ka'aba ɗin, tun da zamani ya zo to an ajiye hasashe a gefe kamar yadda kake faɗa. To akwai ƙarin bayanin da za ka yi mana akan dai har ila yau batun alƙibla da irin a masallatan da har ila yau ka dudduba, ko ni nan ka tuttura min waɗansu masallatai a garuruwa daban-daban a waɗanda aka tantance alƙiblan, kuma wasu an gyara, wasu ba a gyara ba, kafin mu shiga kuma sauran ɓangarorin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma: fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. A Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, wanda yake cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Ma'ana ku nemi ƙibla tsakanin gabas da yamma, a lokacin suna Madina. Da farko, Malam Umar, ai ka'ida ta fiqihu tana cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Wato abinda wajibi bai cika sai da shi, to shi din wajibi ne.
Kamar yaya kenan?
Wato sallah wajibi ce.
Haka ne.
Kuma alƙibla sharaɗi ce daga cikin sharuɗan ingancin sallah.
Eh, lallai ko.
Kaga kenan idan babu sharaɗi a sallah, sallah ta tauyo. To wannan shi ya sa muka jajirce kuma muka dage kuma muka yi haƙuri tare da rashin fahimta da ake samu na mutane. Sai muka ga cewa ya kamata mu tsaya tsayin daka har mu ga sun fahimta, kuma alhamdulillahi an kawo wani lokaci da mutane sun fara fahimta.
To wannan kalmar ka ta baya da kace sallah zai tauyu, tauyuwa ko kuma ba sallah ne, menene za mu iya fahimta?
Ai in aka ce abu ya tauyu, daga tauyuwa, in abu ya tauyu a ƙarshe za a iya rasa shi.
Za a iya Eh, na'am.
Yawwa, ai na yi misali wancan karon, na ce sharaɗi guda takwas ne na sallah, daga ciki akwai rufe tsaraici.
Tsaraici, haka ne, eh.
Yanzu kaga idan kai sallah da tsaraici kuma alhali kana da kaya, kawai sai ka cire kayanka ka ajiye, kai sallah tsirara.
Ah, babu.
Sallah akwai sallah?
Ba babu.
Kaga babu. To wannan shine zai baka amsar farko cewa ta tauyo. Tauyuwar kuma zai iya kaiwa ga rasa ta. Abu na farko da nake so in tunatar da mu shine ita alƙiblan nan, kamar yadda wasu suke cewa wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, yana nufin in ka buɗe hannunka ka kalli wato gabas, to daga ɓangaren arewa zuwa ɓangaren kudu duk alƙibla ne. Wannan kuskuren fahimta ne. Domin in ba haka ba, ga hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya zo ya ce masa ka sanya alƙibla kana kallon ta. Aka yaye duk wani duwatsu ne da menene da zai hana a hango Makka daga Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Ka'aba, sannan ya aza alƙiblar wannan masallaci na Madina. Kaga kenan ashe wato technology yanzu ya ƙara tabbatar da mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Oh, sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ƙara maimaita tarihin masallacin Sana'a, shi ma masallaci ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam A Yaman ya aika wani sahabi daga cikin sahabbai cewa ka je ka sanar da su tauhidi, idan sun iya ka koya musu sallah, idan sun iya sallah ka gina musu masallaci, kuma ka sanya wannan ƙiblar masallacin ta kalli dutse da ake ce ma Dhin, wato badun ya'un nunun, Dhin sunan dutsen kenan.
Yaman kenan.
Tsakanin dutsen da Yaman kilomita 30, tsakanin Yaman da abin nan da Makka kilomita 815. To sai kasance dutsen yana tsakanin Makka da Yaman. To da wannan sahabi ya je ya gina masallaci a wancan lokaci, kaga ba technology, kuma imani na sahabbai ba za su tambayi me yasa manzon Allah ya ce a kalli wannan dutse. Sai yanzu Sheikh Abdulmajid Az-Zandani, wanda founder na Al-Iman University, sai ya ce bari ya yi bincike. Sai ya yi documentary na wannan, ya yi amfani da Google Earth. Da ya amfani da Google Earth, sai ya ɗauko layi daga kan Ka'aba ya ɗora a kan masallacin Sana'a ɗin. Sa kuma sai ya biyo wannan layi, sai ga layin nan ya biyo ta kan wannan dutse. Me wannan yake nuna? Kaga mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ashe duk abin da yake yi, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, baya yin magana ta son zuciyarsa, sai dai abin da aka mai wahayi sai zai zartas.
Hawa, Son zuciya,
Wannan shine a taƙaice. Na'am.
To yawa, sai kuma kamar a ƙarin bayani, duk kusan waɗannan shimfiɗa kamar ƙarin bayani kake yi akan wanda wato ya gabata a baya dan dai al'umma masu kallon musu ƙara fahimta. To kamar watakila sauran masallatan da ka kafa mana misali da Kogi a wancan karan, ina jin har ma na tura maka masallacin Ƙofar Fada ta Gombe. Ka duba min.
Ban sani ba ko kana riƙe da lissafin, ya kamata da mun sanya hotunan masu kallon mu su gani da ire-iren su. Wanda shi ma kamar masallacinmu na Ƙofar Fadar Gombe ya ɗan samu ɗan karkacewa kaɗan.
Gombe. Wato ya daɗe da muka duba wannan masallaci na Ƙofar Fada, karkacewarsa za ta kai kimanin daraja 40 daga inda kibla take.
To, 40 degree kenan ko ba shi ne ba?
40 degree.
Degree.
Daraja shine degree da Hausa.
To.
Tunda program na Hausa muke, shi ce daraja.
Lalle Yawa, na.
Ya karkace kusan kimanin daraja 40 ko fiye da haka. Kuma waɗanda masu bincike irinmu suka yi analysis cewa karkace wanda za a kau da kai shine kamar daga daraja 8 zuwa ƙasa.
A'a.
To amma idan ya kasance ya fi haka, to mafi alkhairi shine a gyara.
Gyara, na'am.
To.
Za ka ga wani masallacin ya karkace da daraja 70, wanda za ka ga kwata-kwata ma an juya ma kibla baya. Kamar cikin hotunan da na tura maka, akwai masallacin da ke Admiralty Road a Ilorin.
Haka.
To wannan masallaci ya juya ma kibla baya. Su suna kallon wani guri, kibla kuma tana daga baya da su ta dama.
wani gurin Daban.
Haka kuma akwai masallaci na Ƙofar Fada na Ofa. Shi ma na tura maka hotonsa.
Haka ne ƙwarai, ga suna.
Wanda shi ma ya karkace da wajen kusan daraja 50. Sannan daga cikinsu kuma akwai waɗanda an riga an gyara su yanzu. Akwai masallacin Juma'a na Bega, wanda da shi ma ya karkace da wajen daraja 40, amma yanzu alhamdulillah ba da aka rushe, shugaba mai jajircewa, shugaba Sheikh Balalau, ya tsaya tsayin daka sai da aka gyara wannan kiblan masallaci, kuma aka sabunta masallacin. Yanzu ka gan shi kamar na Larabawa.
Har wasu kuma na cewa wai masallaci yanzu ba a kibla ya kalla ba, ko sun saba da yadda da yake.
Sun saba da kuskuren da kasan idan aka ce sabo turken yawwa, to Allah ya sauwaka.
Wawa, haka ne ƙwarai kuwa. To ga Sokoto ma na ga kamar Sokoto ma birnin Shehu din bata tsira.
Lallai Sokoto, masallatan Sokoto mafiya yawa suna kallon alƙibla. To amma sai aka samu matsala a masallaci guda ko biyu ne, wanda dai ya bayyana shine akwai wani Islamic center wanda shi kuma ya kautar da daga alƙibla shi ma da daraja wajen 35.
Wai, wai. To.
Don in ka kalli idan aka ja layi, za ka ga na tura maka hotuna guda biyu, da hoton masallacin da kuma hoton duniya.
Gashi nan ƙwarai kuwa.
To wannan zane da ya ɗauka daga kan inda Sokoto take zuwa dama, to shine inda masallaci ke kallo. Wanda ya kuma ɗauka daga inda ainihin wato masallaci ke zuwa hagu, shine inda kibla take, wannan koren layi.
Layi.
To kaga daga nan ne zaka gane cewa ai ba ma Maka ake kallo ba kwata-kwata.
Subhanallah.
Wannan suke kallo kaɗan irin su masallatan Abuja, wasu daga ciki su ne karkacewansu, wato ina nufin wanda karkacewansu take ba ta da yawa.
Za a iya kau da kai.
Ba za a kau da kai ba, ba ta kai waɗancan yawa ba dai.
Oho, to na.
Shine wanda suke kallon Ethiopia. Amma za ga waɗansu Tanzania suke kallo, waɗansu suna kallon Kenya, waɗansu suna kallon Madagascar. Kaga ko Madagascar a map ai kudu take.
To.
To Kwarai.
Kai tsaye ma.
So wannan shine matsalan da muke fama da ita, muke ta ƙoƙarin mutane su gane.
To wannan babban masallaci na shi National Mosque, ko da yake wasu ba sa bambanci Central Mosque da National Mosque, watakila ko za ka bambance mana.
Da National Mosque. Abinda ni na sani, abinda na fahimta shine Central Mosque shine masallacin Shehu Shagari.
Yawwa, na Area 1.
Na Area 1. Kuma shi kiblarsa daidai take.
To na.
Shi kuma National Mosque shine masallacin da ke Central Area. Kila Central Area yake kwasan mutane.
Sai sai ce Central Mosque, yawwa, sosai.
So a normal yare za a iya cewa Central Mosque ne, amma National Mosque shine sunansa.
National Mosque ne.
To shine aka samu yar tangarɗa wanda malamai sun sha zama a kai, wanda har yanzu dai ana nan ana ta aiki a kai.
To shi daraja nawa ne?
Shi daraja 25 ya karkace.
Oh. To ba Afirka ta Kudu kenan, idan na ji kamar da wasu na cewa To shi ma Ethiopia ne.
Yana kallon Ethiopia ne shi.
To akramakallahu, da yake lokacin yana ɗan gabato mu kuma akwai batutuwa da dama da za mu tattauna. Mu koma kan batun ka'idoji da kuma yadda ake tantance ma jinjirin wata. Duka a ƙarƙashin wannan kwamiti naku.
Shi kuma yaya wannan ɓangare?
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu yadda ake ganin jinjirin wata ta hanya mafi sauƙi. Kuma idan muka bi ta mun huta da rigingimu. Ya ce la tasumu hatta tarawul hilala wala tuftiru hatta tarawhu wa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30 yawman. Kada ku yadda ku ɗau azumi har sai kun ga jinjirin wata. Haka kuma kada ku yadda ku ajiye azumi har sai kun ga jinjirin wata. Idan watan nan ya ɓuya a gare ku, to ku cika kwana 30. Kaga me ya kamata mu yi? Sai mu fita bakin daga inda ake diban wata. Idan muka kalli wata, wannan bai, wane bai gan shi ba, kowa bai gan shi ba, kuma ba mu samu labari a makota kusa an gan shi ba, sai mu me?
Sai a
Sai mu cika kwana 30. Idan muka cika kwana 30, washe gari muna da buƙatar sai mun sake duba, sai mu ɗau azumi.
Ƙwarai kuwa.
Muna tashi da azumi, sai mu ci gaba da lissafi har zuwa ƙarshe. Sai kuma wata ka'ida ta ƙarshe, aka ce idan shaidu guda biyu ko fiye da haka suka kawo shaidar ganin wata bayan kwana 30 da wannan shaidar tasu, sai kuma wata bai fito ba, to su ɗin a ƙaryata su. Yana nan cikin sharhin Jawahirul Ma'ani da Mawahibul Jalil, idan aka duba za a gani. Idan shaidu wanda aka yarda da su suka kawo shaida sun ga wata, to amma a ƙarshen wata kwana 30, mana 29 ba a gani ba, kwana 30 ya kamata ya fito ƙato, to sai kuma ba a gan shi ba, to a ƙaryata waɗancan shaidu. A wani bayani ma aka ce a musu azaba.
A ladabtar da su.
A ladabtar da su. Saboda haka ganin wata yana da mahimmancin da bai kamata a sake shi a kowa, wane ya zo ya ce ya ga wata, wane ya zo ya ce ya ga wata. Shi yasa aka yi kwamiti na ƙasa. Yanzu ka kwamiti na ƙasan nan muna da membobi kamar 30 da wani abu a matsayi na ƙasa. Kuma a duk mitin muna taruwa, kusan fiye da rabi suna zuwa. Sannan su kuma suna da nasu kwamitoci na local.
Eh, na'am. Na'am.
An gane ko? To wannan shine dai a taƙaice. Don haka shi mahimmancin ganin wata yana da wato faɗi ko kuma yana da girma, ta yadda idan Allah Maɗaukaki ya sa al'ummar musulmai suka samu kansu a halin cewa ƙarshen wata ya zo, to kamata yi kowa, ba kuma kowa ba, waɗanda aka san suna da idea kuma suna da wato wani abu game da abin nan harkar ganin wata, to su fita su duba. Da zaran sun gani sai su kawo ma kwamiti na local, ko gidan mai anguwa, ko gidan sarki, ko kuma wata cibiya da suke kula da harkar diban wata.
Na'am. Su kuma daga nan
Su kuma daga nan sai su kawo mana mu kwamiti na ƙasa.
Na ƙasa, na'am.
Mu kuma kwamiti na ƙasa za mu ba mai martaba sarki, Allah ya ƙara masa lafiya, shawara cewa eh, lalle watan nan ya tabbata, ko kuma a'a, akwai matsaloli da aka samu kaza kaza, watan nan bai tabbata ba. To daga nan sai a yanke hukuncin da ya kamata.
To ya kuke bi wajen tantancewa? Wasu suna ganin ko shi ma na'urar ce ta zamani kuke bi a leƙo watan, ko kuma a baku ma hasashe na ilimi cewa ba za ma a gan shi ba, shikenan sai ku abin nan, ko kuma gayyato mutanen ake a tattauna da su?
Da farko dai mataki na farko da ake bi shine mataki na shari'a, shine tantancewa ta hanyar tambayar mutanen da suka ba da labarin sun ga wata. Kaman a Sokoto mukan je duk shekara mu zauna, bayan rana ta to za ta faɗi sai mu fita. Akwai wani tudu da muke zuwa yamma da Sokoto. Idan muka je muka hau, za mu kaman bayan mu kwamiti haka 'yan gari za su zo su ma su raka mu. Za kan yi kan mota biyar ko shida haka mu je. Idan muka ji za mu hau mu duba wata tare. Idan ya tabbata, in bai tabbata ba, mu ba mu gani ba, sai mu sake dawowa fadar mai martaba, sai mu zauna da sauran malamai. Akwai advisory committee na mai martaba sarkin musulmi, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
To wannan kwamiti za a riƙa bugo musu waya kan guri Kasan kamar dagaci ko sarki su ne suke cewa kan wuri.
Haka. Eh, oh,
Sai a bugu a ce to akwai ga wasu sun zo sun ga wata, sun ce sun gani. To ya suke? Za a zo da su, wasu a zo da su nan, wasu kuma a musu tambayoyin da ya kamata. To sai a tattara bayanai da wanda mu muke da shi da waɗanda su suka bamu, sai a tantance, sai a ga cewa eh, watan nan ya tabbata, sai a sanar da al'umma. Ko kuma sakamakon rashin waɗanda suka gani ɗin ko kuma bayanan da suka yi ba akan hanya yake ba. Misali, idan aka ga wata sai wani ya zo ce ya ga wata, za a tambaye shi ya ka gan shi, yaya girmansa, idan misali nan ne yamma, to ta wanne gefe gani, ta nan ko ta nan?
Oh, to.
Ga rana ta faɗi haka, to ta haka da rana ka gan shi ko kuma ta haka da rana ka gan shi? Tambaya ta farko kenan. Idan ya ce ta haka da rana na gan shi, to ina ya kalla? Ta haka da rana na gan shi, sai ya ce ya kalli haka, karya yake.
To. Ba zai taɓa kallon.
Yawwa, ba zai taɓa zama ta haka da rana kuma ya kalli haka ba.
To.
Ma'ana yana ta kudu, ta arewa da rana kuma sannan ya kalli kudu? A'a, in yana ta arewa da rana to arewa zai kalla.
To.
Eh, da ban yi wannan bayanin ba kar a ba wani like jeje ya yi gesin ya faɗa ko.
Ya je ga yadda ya ganshi, eh.
So akwai dai wato ilimin da shi wanda ya ga watan na gaske shi kadai zai iya wannan bayani ya daidai da wannan ilimin. Eh.
To idan misali akwai wani hasashe da ake cewa a wannan shekara ko a wannan wata ta hannun dama zai fito ba ta hannun hagu ba?
Akwai.
To.
Eh, sai dai misali yanzu ka tambaye ni wata mai zuwa, wata mai zuwa
To, ina ga malam bari mu a gurguje mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Yawwa. To masha Allah, masha.
To masu kallon mu, fatan za a gafarce mu idan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Da fatan ana biye da mu kuma ana ganin yadda wannan tattaunawa take kasancewa. Barkanmu da dawa.
Barkanmu.
To madalla. Kana cikin bayani muka tafi hutun rabin lokaci, musamman akan a ka'idojin da ka ce kama yi da baka faɗi sata amsa.
Eh, wato akwai kamar yadda na faɗa maka, shi tafiyan rana da tafiyan wata Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara su, kamar yadda Allah maɗaukaki ke cewa al-qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim.
Na'am.
Allah maɗaukaki ya kaddara wa wata manziloli, masaukai. Kullum ta Allah akwai masaukin da wata yake sauka, sannan kuma washe gari ya sake matsawa ɗaya masaukin, shine har 28, sai ya kwana biyu idan mai dare biyu idan mai nukusani ne, idan kuma cikakke ne sai ya buya dare uku. To a wannan yanayin da kuma yanayin fitowar rana shine ake samun wannan ka'idoji ta karkatawarsa dama ko hagu ko tsayawarsa sama. Kuma ya danganta da yanayi, yanayin damuna ko na yanayin sanyi ko yanayin bazara. Kowanne lokaci akwai yadda wata yake abin nan ɗinsa.
Wato akwai yanayin mutanen da in suka ga wata aka fara tambayoyin kawai za a gane cewa ba.
Za a gane ba su, ai daga nan ne ake gane ƙarya suke, sai
To.
Mm.
a ajiye su gefe guda, ba a sa su cikin lissafi.
To ba kwa la'akari da ƙorafe-ƙorafen mutane da za a ce ai an gaya muku an ga wata a gari kaza a gari kaza, duk ba ku yi amfani da shi ba, an yi watsi da ra'ayin mutane, har ma wasu shugabannin sai su tisa al'ummar su su je in sallah za a yi, in ma ɗaukar azumi za a yi.
Mm.
Abin da ya sa muke da natsuwa 100% cewa idan malam wani ya sa al'ummarsa sun je sun yi sallah kafin mai martaba ya sanar, haka shek wani ya sa sun je sun yi sallah, muke samun cikakkiyar natsuwa shine saboda mun ga da can an yi lokacin da za a ce an ga wata, ma'ana kwamitin namu na da can wanda muka gada za su sanar da an ga wata, amma za a yi kwana 3 watan bai fito ba.
Eh, eh, eh. To. Mm, mm. To.
To amma yanzu ana faɗar an ga wata, so in baka gan shi yau ba kai, to washe gari za ka gan shi.
Za a gan shi, eh, haka.
Na'am.
To wannan sai ya ƙara sa wa mutane suka gane cewa eh, da a ce akwai kuskure, to yanzu an gyara. Sannan waɗannan da suke ganin su conservatives ne akan ganin wata na daɗin suke so a ga watan su yi sallah, a kwana 3 wata bai fito ba, sai su an giza mabiyansu su je su yi idi ko kuma su ɗau azumi.
Eh, eh.
Na'am.
To wannan duk baya damun mu, saboda me?
To.
A hankali suna ganewa.
Lallai kuwa.
Akwai irinsu waɗanda suka zo suka confessing cewa an daɗe ana wato misleading nasu, wato an karkatar da su, sun yi azumi ba daidai ba, wasu ma sun yi Allah ya isa haka nan.
Mm. Eh, haka. Mm. Allah sarki.
So wannan ya sa muka ga cewa to ai ba mu da ta zama, ƙara ƙaimi za mu a kan wayarwa da mutane kai da kuma ƙara fahimtar da su cewa su kwantar da hankalinsu, in dai mai martaba ya sanar to ba shi ne ya sanar ba, baya aiki da ra'ayinsa.
To.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, to haka shi ma sarkin musulmi baya zartar da ra'ayinsa, yana zartar da shawarwari masu kyau daga kwamiti na ƙasa da kuma advisory committee na fadarsa kafin ya fito ya gaya mutane.
To, sai rahoto. Eh. To. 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 Kafin ya fito ya eh. To.
Shi yasa ka ga yanzu ba a cika samun matsala a ce wai mai martaba ya sanar kuma daga baya zo ya ce a yi haƙuri a ɗau azumi a rama ɗaya.
To, to, to amma akwai eh na eh
Daga shekara 7 zuwa yanzu an ji wannan
Na'am.
gaskiya eh ana eh akan faɗa
daga da, amma da can fa akan faɗa.
Akan samu
akan faɗa
To
wannan matsalar sosai.
eh eh na
saboda wannan authentic committee da aka samu, shi sa Allah Maɗaukaki ya ba mu nasara, kuma ana ci gaba da samun nasara. Mu kuma muna yi wa mai martaba addu'a, Allah Maɗaukaki ya ƙara sa ya jajirce akan abin da wato inda mutane sun sa abin da mai martaba yake akan harkar ganin watan nan da sauran abubuwa na addini, to Allah da ba su zage shi ba.
Amin, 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 amin. Eh. Mm, eh na eh na Allah sarki, Allah
Na'am.
Gaskiyar magana, Allah ya samu dace.
sarki. Saboda a yi ta mitin ba barci ba wani lokaci ba cin abinci sai an kai ƙarshe.
Amin summa.
Ai mu muke ganin abubuwa.
Eh, na.
Eh.
To amma meye tasirin harkokin zamani? Don wani lokaci na fasaha ɗin sai ka ji an ce ai yau ba za ma a ga wata ba kwata-kwata saboda rana bai haihu ba ko ba a yi kaza ba. Wannan kuna la'akari da su a cikin harkar wannan kwamiti?
Malam Umar kenan, waɗansu daga cikin kwamitinmu suna wannan bayanai,
Mm.
Eh.
kuma bayanai ne na gaskiya.
To.
Kamar yadda muka sani cewa yanzu ai ka san lokacin da rana take fitowa, ko da ka manta kana duba kalanda za ka ga cewa ƙarfe kaza da minti kaza rana ta fito.
Eh. Eh, eh.
Na'am.
Kuma idan ka ce gobe sai ka rage minti 1 ko ka ƙara minti 1, ai ba za ka yi rantsuwa ba, ko ka yi rantsuwa ba za ka yi kafara ba.
Eh.
Saboda me? Saboda lokacin bai da nisan da za a ce ai ƙarya kake ko kuma kaza.
Eh.
To wannan ilimin da ya ba da wannan shine ya yi zurfi har ya ba da cewa idan wata zai tsaya ana iya ganewa, idan wata zai tsaya amma ba zai ganu ba ana iya ganewa,
To. To.
Mm.
idan kuma wata ba zai tsaya ba ko kuma ma ba zai kai ga kusantar rana ba, don sai ya kusanci rana an yi wani abu da ake cema iqtiran conjunction, sannan sai kuma su rabu, sannan sai ya tsaya.
Mm. To, to.
To idan ya zo a lokacin da, misali da zan ba da guda ɗaya, a da akwai lokacin da ranar 28 ga watan August 2007, idan ka je ka duba za ga wata yana da digiri kusan 9 ƙasa da rana,
To. Mm, mm. To.
Mm.
kuma a ranar aka yi sanarwa cewa an ga wata, ma'ana bai kai ga ƙariya ba ma, amma washe gari aka tafi idi kuma ga wata da safe.
To.
To kaga wannan kurakuran duk an wuce su yanzu.
Mm.
Oh, yanzu duka ba wannan.
Eh, saboda wancan ilimi da aka samu da ka tambaya.
Mm. Eh, haka ne na. Oh.
Kenan ana iya gane wata zai tsaya ko ba zai tsaya ba,
Tsaya ba.
Na'am.
amma ba a dogaro da wannan Ganewas.
To.
Dole sai mun fita mun duba, kuma mun sa mutane sun duba, sannan mun saurari bayanansu, sai mu haɗa da bayananmu da kuma wannan ilimin, sai a zartas.
To, masha Allah. Akwai ɗan sauran mintoci, za mu ya kamata mu ɗan duba kafin watakila akwai buƙatar ka ba da lambobin waya da watakila mutane za su iya kira musamman
Na'am.
Inda muna da mintuna 4.
akan abin da ya shafi alƙibla ɗin nan.
Haka ne.
To, minti 3 ko?
Mintuna 4.
Mintuna 4 za su isa mu ɗan duba kiran sallah ko za mu bar shi sai wani lokaci?
To ba laifi. To yanzu dai lambobin da aka buƙata su ne.
Yawa, to lambobin a karantawa masu kallonmu saboda musamman akan alƙibla ɗin nan.
Akwai layin da na fi amfani da shi shine MTN 080
Na'am. To, 080.
Sai 345.
To na'am. Sai wato 34345.
Sai 40120.
Eh, to amma dai mutane suna gane, a sake maimaitawa.
345 40120.
Na'am.
An riga an ɓata bakin namu da turanci.
Eh, to 080 a sake sau uku, watakila ina ganin zai taimaka.
Yawa. 080 345 40120.
Na'am. Na'am, shi aka fi samun ka wannan akai.
Wannan ita ce Insha Allah.
To da fatan masu kallo watakila za a bugo inda ake buƙatar a wato a samu maslaha wajen fidda alƙibla ko ma ganin wata ɗin da sauran batutuwa. So ina ga malam za mu ɗan watakila in akwai bayanin da kake so cikin mintuna 2 da ya shafi alƙibla da batun wannan ganin wata, kila kiran sallan nan wani lokaci za mu samu a wato maudu'i na musamman da za ka yi mana bayanin yadda
Na'am.
To
tsarin kiran sallan nan yake.
alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Batun alƙibla, kamar yadda muka yi bayani, Allah umarni ne na Allah. Mutane su ji tsoron Allah. Idan za a gina masallaci kar a gina da ka.
Na'am.
Shine jan hankalin da nake so na yi.
Na'am, na'am.
Ana ba mu wahala ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ma'ana bayan an gina masallaci da shekara 2 ko 3 sai a zo ana ta gaddama. Idan kuma muka zo muna wa mutane bayani, wasu su ji haushinmu, wasu su ji daɗi.
Ka gani. Eh, eh.
Sai kaga an samu rabuwan kai. To wannan ba daidai ba ne.
Allah sarki.
Shi sa nake jan hankalin al'ummar musulmai baki ɗaya na Najeriya da kuma makotanmu, in za a gina masallaci ko ƙarami ne ko na gida ne, a kira waɗanda suka san harkar alƙibla.
Na'am.
Shugaban wannan ofishi namu, masallaci ƙarami ne a gidansa, amma sai da ya biya tiket aka je aka tabbatar da alƙiblar daidai ne, sannan aka ci gaba da sallah a cikin wannan masallaci.
To, to, na'am.
To haga har in ƙaramin masallaci wanda bai fi sahu biyu ba za a biya tiket a je a gyara alƙiblarsa, to ina ga masallaci kuma da al'umma za su yi a sallah a cikin anguwa.
Eh, eh, gaskiya,
Sannan harkar ganin wata kuma, wallahi idan muka ci amanar al'umma, Allah Maɗaukaki sai ya ci amanar mu.
Na'am.
gaskiya ne, gaskiya.
Saboda haka abun da muke na kwamiti na ƙasa, muna yi iya bakin ƙoƙarinmu ne mu ga abun da Allah yake so, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake so, shi za a tabbatar kafin a ɗau azumi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice bayan da nake so na yi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Allah Maɗaukaki ya yi wa kowa albarka. Ina maimakon masu wannan shiri, Malam Umar da kuma Hajiya, ina muku fatan
Amin, amin. Eh, na muna godiya, Fa'iza.
Muna godiya
alkhairi.
Eh, to muna godiya ƙwarai da
sosai.
Barakallahu.
wannan gudumawa da ka ba mu, da fatan kuma al'umma an wato ilmantu sosai a cikin wannan maudu'i.
Na'am. To masu kallon mu, ba fatan kun bibi shirin Afirka Gari Ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma fatan mun ilmantu mun kuma faɗakartu ta wani fannin mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki.
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato dan kwamiti ko kuma wato jami'in harkar bincike a wannan wato kwamiti na wato masallacin Juma'a ko masallacin ƙasa na birnin tarayya Abuja, kuma wanda yake babban ladanin wannan masallaci, wato Ustaz wato Usman Mahmud Sale, wanda muka tattauna kuma a cikin wannan maudu'i kamar yadda aka ji shi. A madadin kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi a daidai wannan lokaci, muke sallama da ku da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya. Ma'assalam.